Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina masu gidan?
Gogo ta je makota yanzu.
To, au, ni da ta tafi ta baka? To ni bari in je in kirawo ta.
Ken ga fara ki ba saboda kin fi kowa ɗanyen hankali da rashin hankali. Duk abin da ya sa ta fita shi zai sa ta dawo. Za ki zo kina nan mutane.
Wai kai, to ina ruwanka? Tunda aka nema ni bari in tafiya ta gida. Ta ma.
Abokina.
Abokina.
Wai har yanzu ku daina wannan faɗin ba?
Ai wannan yarinyar ita kawai ka dai ƙyale ta. Halin wannan sai ita. Dan Allah dan annabi ka. Ni kukan ne ba na so abokina, dan Allah dan annabi. Baka taɓa yi min laifi ba. Ni in ma ka min ba aboki.
Na cuce ku.
Ta ina?
Na zalunce ku.
Ta ina wai, ta ina? Ni baka tun muna yara muka taso baka taɓa yi min wani abu ba. Dan Allah.
Wannan layin da na baku, na ce ta zaman lafiya ce. Kana ganin kamar da gaske nake, ya ƙarya nake. Wannan layin da na baku ita ce ta hana ku zaman lafiya.
Inna lillahi.
Kuma sai ka je ka tono a inda ka ajiye ta, ka je ka kona ta, shi ne ku samu zaman lafiya.
Ka kwantar da hankalin. Inna lillahi wa to ka kwantar da hankalinka abokina. Na yafe maka duniya da lahira. Haba, ai cikar aminantaka da kuma yadda ita ce idan ɗan uwanka yi maka laifi ka yafe masa. Ai amincinmu da kai ya wuce nan. Ko me kai mun a gidan duniya ni mai iya yafe maka. Ballantana dan wannan wani saɓani na rayuwa kuma dama nan ko ba da dalili ba ai ana samu tsakanin mata da miji. Sai dai mu roƙi Allah mu duk yafe mana.
Duk yadda za a yi ka nemo layan nan ka ƙona ta, za ka zauna lafiya da matarka.
Garba, yadda za a yi ka je ka nemo layan nan ka ƙona ta, in ba haka ba ku ba zaman lafiya har abada.
Ni kukan ne ba na so.
Kai. Abokina, abubuwa ba sun kankama.
A'a, haba. Ai insha Allah kwana kusa.
To, kuma da Allah kawo namu.
Ai ku naku na manya ne.
A ina?
Allah, naku na manya ne sai kicin maumi.
A ina?
Wallahi tallahi.
Wane ma abokina?
Ni wannan
ga kunan manya ai ina ganin to ko kula take ma ne.
A ko an dan sa ta aiki ka san da ke yanayi na gida.
Ai kake koda ta ne dole sai an tsaya an gyara an gyara. A
Allahu akbar.
Sannun ku da zuwa. Garba. Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Yawa, ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu, ina wuni?
Eh, kulwa ta, ina gajiya?
Lafiya lau.
Kulwa ta Garba.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Duk inda ka je yanzu ka ce kulwa za a ce Garba, haka muke.
Kulwa ta Garbati.
Wani abu ne ya kawo ni. Ɗan gajere kuma dogo. Wannan da kike gani abokina ne. To kuma amma shi abin ni ike zama. To da Allah ya dawo da shi sai na ga ya kamata in zo in gabatar da shi a wajen ki.
Bari in je in ɗauko muku tabarma.
A'a, a'a, ba zama muka zo ba. Amma fa ki taya ni ya ƙasa. Duk girman sa haka da kike gani he gwauro ne, tuzuru ne, gaddi bai da aure. To in aka taimaka Allah ya sa shi ma lokaci izo shi kenan zai aure.
Kai, wato abokina da gani ba tambaya.
Ai kaga da aure da zuwa maka da arziki da talauci da mutuwa duk na Allah ne. In Allah ya so ka lokaci ɗaya sai ka yi.
Gaskiya abokina idan ke zuzuta min wannan baiwa Allah ido ba mudu ba ya san kima.
Wai wai wai.
Dole ka ce akan kulwa.
Ni na ga me na gani.
A dole ne.
Na ba muna zuwa kallon PDO ba. Su Shema Madina, su Ashwariya.
Su firan ka jehura. Ko suna gaba da firan ka jehura.
Wayo Allah.
Kulwa ta Garbati. Ta Garba Garba. Ta Garba Garba. Kulwa.
Allah sarki, da ina da canji yau da ka sha liƙi.
Abokina.
Da ka sha liƙi.
Dole ka haukace. Dan gaskiya gaskiya to.
Ni fa yanzu in dai ba a kanta ma za a yi mun magana ba ko sifika ka sa ka ƙara ci kururuwa ka ba zan ji ba.
Na yi haka, na yi haka, na zama hukuma a sai dai ita ɗin.
Kulwa. Wani irin kallo da ake mana soyayya.
Sai da ɗan.
Ta garbati. Ta garbati. Ta garbati. Baba da inna. Ɗan baba da inna. Kai. Ai na gaya ma. Haba. Kai kenan kullun noma. Na gaji wallahi. Haba. Wallahi tafi. Ha. Ta. Haka kawai. A'a. Kulwa, kulwa.
Eh, ina wuni?
Kulwa, ina wuni?
Na gaji.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
A'a. Kulwa, ina zuwa haka da kwano aka?
Zan je in kai wa Garba abinci ne.
Gaskiya kina ji da Garba nan naki. Har da hidimar abinci haka, Kulwa?
Eh, to a shi ma yana kula da ni, ni ma ba dole in kula da shi ba.
Ko Kulwa? A'a, ai ko yanzu na bar shi a gona. Ba za ki sauri kai masa kada yunwa ta mai illa.
Wallahi yana can ko yana jin yunwa, ya anjima.
Kulwa ta Ado. Kulwa, kulwa. Kulwa ta Garba.
Da ni fa ban ki garin nan kan ƙone ba, kowa ma i gudu ban da ke. Allah, ni fa ban ki komai ki faru ba in dai kina nan kalau, to ni babu ni ban da wani abu, ban da wani haufin da suke damu. Kuma kullum buri na ga ya za a yi, ina roƙon Allah ya bani damar da zan iya kyautata miki.
Kame?
In kyautata miki.
Mu kyautata wa juna.
Ai ita kyautatawa da kike gani, kyautata da kike gani a bace wadda take da daɗin sha'ani. Kin ga ita zuciya kamar roba ce, yadda ka buɗe ta ka riƙe haka za ta tsaya in ta bushe. To haka yanayin adadin kyautata da kake mutum, adadin sanka da zai shiga ciki. To kyautata min da kike shi yasa na ji dan duk ƙasar nan, duk garin nan ba wanda nake so irin ki. Ina ji da ke na gaske. Wallahi Allah, dan da in rasa ki wala kwanda da gonar mu da dabbobin kawo.
Kai?
Duk su lalace.
Kai? Ka su lalace kawai, kai dai ba za ka rasa ni ba.
Yawa, ba haka nake, amma a ce abi in haƙura da ɗaya, to da dabbobin da me duk su lalace. Alƙur'an ke ki sha. Allah wallahi ina ga miki. Kuma abin yanzu lafiya ya kai me har dan haƙuri, haƙuri. Wanda isa wannan, in dai mutum ne isa ta, wallahi ba mu yafe ba. Dan girman Allah ki haƙuri ki ta.
Kan wani ya taka.
Can na ta hau kan geron nan masu yi in sun gani su cire. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kai, Allah, alhamdulillah. Haƙuri zaki wuce mu je. Ba in ma rinka wannan ɗinki ina. Sai mu je gida ina duba miki gaba kina ji. Kulwata.
Garba na.
Kulwata kenan.
Ni fa baka sani ba. Ni fa wallahi na matsu fa. Na matsu fa ni a zo a yi wannan.
Haba Kulu, me kike ci na baka na zuba? Ai duk abin da kika gani yanzu ana shirye-shirye. Saura kwana nawa ne wai? Saura fa kwana 7. Kwana 7 ɗin nan fa kar ki manta nawa take. Kin ga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Shi ke nan.
Allah sarki.
Ka san fa an ce askin ya zo gaban goshi ya fi zafi.
Sai ka ɗebi ruwa ka rinka dandala haka zai yi sanyi. Aka jira kwanaki birjik ma bare wannan kwanakin kaɗan. To ina gaya miki muka yi haƙurin wasu kwanaki, watanni har da shekara, ballantana kwana 7. Ai ɗan ƙanƙanin lokaci ne za mu ga har an zo an wuce gurin. Ko kina gaggawa ne, ko ƙauna ce take ingiza ki kike gaggawa? To ko so ne ike ingiza ki kike gaggawa?
Garba kenan. Ai so shi yake sa ƙauna.
Wannan gaskiya ne.
Ƙauna kuma ita take sa shaƙo.
Da kyau kuluta. Ai ina son ki saboda azancinki. Ina son ki saboda azancinki wallahi.
Garba, wa ina Ado?
Ado. To, Ado dai jiya ya koma birni.
Birni?
Amma saboda kin san ban da amini kamar sa. Ije i samu wani sirri, idan kule i ɗauki wata laya ibani. Ice da zarar an ɗaura mana aure muna tarewa to in basta a cikin ɗakin da muke. Cikin hukuncin Ubangiji ba wani wanda ya isa izo iya mana wani abu. To amma dai na san kai da kamar wuya fa gurguwa da auren nesa a ce Ado biki na bai zo ba, ni na san ala da zai dawo zai dawo bikin na wani ɗan abu ne kai.
To Allah da da shi.
Amin amin kulu. Kin san da ke ni kulu idan ba dan Allah ya sa wannan tabarmar da ake shimfiɗawa muke zancen nan akai ba. To tsabu za a iya zuba ruwa boki ta ɗeban tashi ba. Na suma. Saboda wani kallo da kike min ji nake kamar tsira min kifiya wallahi, sai in ji kamar soka min kifiya wallahi.
Garba na ke da.